Na rantse miki da Allah, wai yaron nan ne zai zo ya ce wai shi zai zaba min mijin da zan aura. Sai ya ji do abokanansa ya ce, "Duba ki gani hajiya, a cikin wayannan wanne ne?"
Ai ta wannan ma shi zai nuna maka cewa yar uwarka ta zama mutum, tunda har ta kai munzinin da saurayi zai biyo ta har gida a ɗora ta a babur. Ai ta zama mutum. In kuka ajiye ta a cikin gida uwa dankali, waye zai zo?
Sai ka ce wacce uwa ta mun baki, sai ka ce ban da hankali.
Wallahi sai da na tausaya wannan tsohon namu.
Idan kika iya mai zaki more shi, amma in kika mishi butsu zaki ga tutsu.
In rasa abin da zai sai gagarumin mahaukaci zan ɗauka ba 'yata.
Ni har na manta na ci kuɗin Usman a duniyar nan.
Yaya na jini dan uwa, ko kuma a'a irin yaya irin dan uwan dan uwan dan uwan mu, ko kuma a'a makocin makocin dan uwan makocin mu, ko kuma a'a wanki na jini.
Kai wani irin mutum ne mara jin magana? I lalle ya tabbata kai mai kunnen ƙashi ne.
Na taɓa cewa ka ba Usman mukullin su, to duk abin da za a yi ai a rubuce yake. Me yasa ban sanar da kai abin da za ka yi ba?
Kamar na san ka a yan kura kana tallan kifi.
Na rantsi da Allah sai na ragargaje shi.
Mu yanzu ba mu kai munzalin da ya kamata a ce za mu ɗauki mataki a hannunmu ba.
Wa ya gaya miki ba ta so ne? Tunda bata ce ba ta so ba. Ai maganar taki ce, tunda ke ce a gidan nan, ke ya kamata ki kula da ita, ko ba kya kula da ita, da wani zan jini.
Yarinya ce ita mai tsitsiya, zan zauna ina gadinta.
Yarinya ta bata ana magana, ba fa wai sace ta kai ba, bata ta yi.
Na ce ko za a ban kuɗin mota in je can tafa sai in dubo ta.
Ni ce zan gaya maka magana.
Gaba ɗaya yanzu haka makullin sito ɗin nan ya fi sati guda, ya fi kwana 7 a hannunsa.
Kai har kana da damar da zaka ce in shiga ciki, ni ne dan uwanku.